Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri. Kun samu labarin cewa kamar an yi ceasefire ko tsakanin 'yan Iran da 'yan Israel. An yi ceasefire to amma tsakanin Donald Trump kuma da Netanyahu ya bala ta kuce. Report da muke samun nan ke nuna muna haka, amma ba inda muke mata mu mai da hankalin mu kenan ba. Inda ya kamata mu mai da hankalin mu guda shine ainihin gida cikin Israel da kanshi, ya matsayin Netanyahu. Idan farkon kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan kuma muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura ku ba saurayin wayan ku saboda su zo su gani su ma su ci amfanin abin da muke yi a nan. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris a bar shi, sunan wannan shafi Hausa News Network. Musoma da wanda kuke ganin shi kan screenin kun ga sunan shi Naftali Bennett, su ne tsohon shugaban kasa, kun ce shine tsohon prime minister Israel. Shi ke kai, sannan aka impeaching shi, aka sauke sanin rashin ƙoƙarin shi da wawancin shi. Shi foreign minister shi da ake kiran shi Yair Lapid, Yair Lapid ya zo ya zama prime minister har lokacin su ya ka zo ƙarshe. Sannan Netanyahu ya je contest, shi Netanyahu ya kuma ci zaɓe. To amma yanzu haka abin da ke faruwa cikin ƙasar Isra'ila ne sauran party da suke kanana ƙananan party da sun hada hankulan su, sun zo sun gama da wannan shi party Naftali Bennett, su duka za su fight against Netanyahu, saboda Netanyahu yana da backing sosai, hatta ma yana da backing Donald Trump. Don shi yanzu shine shugaban da suka fitar ya shugabanci coalition sunan. Idan an ce coalition, bayan an hada kan nan, wannan shi dai shugabanci wannan party. Don shi duk yanzu yana magana sosai. Wannan shawara kin ga yi magana yake cewa kamar wai ya kamata su fara ganin Turkey kamar yadda 'yan suke ganin Iran kenan. Da sun kama da Iran sun zo na kenan, sun zo Turkey kenan. Erdogan kuma na zaune wurin nan, so ko bai zuwa doki wannan advantage ne je taimaki Iran, saboda kar a taba gamawa da Iran balle ma a zo kansu. To amma me yasa na doko maganan shi nake yi? Na kama maganan shi ne saboda shi da kanshi kuma ya ba da comment kan wannan al'amari da ke faruwa, saboda yanzu dama ya faɗo. To amma me Naftali Bennett ya faɗi? Naftali Bennett wai gwamnan gwamnatin Netanyahu ga it is incapable of protecting Israel, wato wannan gwamnatin ga ba zai iya sare ko ba zai iya ba da cikakken kulawa ma 'yan Israel ba, saboda 'yan Israel lokacin ga suna bukatan kulawa, suna bukatan security, suna bukatan a maintain law and order su, suna bukatan peace of mind. To amma wannan gwamnati ya nuna time and time again, ya nuna cewa kan ba zai ba su wannan ba. A ci gaba da cewa kan wai ai wannan ba boyoyin abu ba ne, muna gani lokacin da ake kai hari daga arewacin Israel, ana kai hari daga Kiryat Shmona, ana kawo hari daga Negev, ana kai hari daga Central Israel inda muke sai gaba ana kai hari, babu wanda ya safe da cikin Israel, amma duka saboda gwamnan gwamnati ne. They are just incapable. Ko gwada min dalilin da yasa gwamnati dai je cire Ben Gvir ya zama national security minister shi. Ben Gvir kowa san shi ba serious guy ba ne, amma wai shi aka doki national security ministry aka sa hannun shi. Wannan gwamnati ba serious ba ne, in ji Naftali Bennett. Sannan shi Netanyahu kuma ya zo ya hau kan mimbari, karya iri-iri saboda maintain seat. To amma akwai abin da ya kamata mu mai da hankalin mu akai. Netanyahu nan yana fama ne saboda ya ceci rayuwar shi, saboda Netanyahu na wasa ya je jail, yana wasa ya je jail. To shi wannan yaki yake yi a da'iman, yana bukatan America na cikin yaƙin nan. Yanzu akan ga bai son America su fita cikin yaƙin nan. Sannan kuma ainihin inda ya kamata ya mai da hankali kuma ne shine politics gida. To shi wannan bidiyon da nake ga kawo muku duka wannan siyasan gida kenan fa, abin da ke faruwa cikin kasan Isra'ila kenan. Ku ji maganar da Netanyahu ya zo ya faɗi. Netanyahu wai a cikin dare ɗaya wai sun share dukkanin wani threat nan, ko ce dukkanin wani barazanan da ke nan da da iya kama musu hari da nuclear weapon. Na ce Netanyahu wani karya ke ga wa dai kama ka hari da nuclear weapon? Iran ba su ce suna nuclear weapon ba. Sannan kuma Iran ba ku da su ke yi yanzu hakan gaba, saboda yaƙin kunnan kun pause. Amma kan na ku da Lebanon suka ce muka ka koya hari daga Beirut, kuka kiya kuka kai hari daga Beirut, suka ce kamar kuka hari daga Beirut su ma sun strike northern Israel. Suka zo suka strike northern Israel, kuma kuka ce kamar mutuncin ku ya zube, don shi kuma kun je ku retaliate. Retaliation ka je kai wani abu ne, ka je ka eradicate saboda an ka baka hari nuclear weapon, wani shirme kenan. Amma karya ne, ya san abin da yake yi. Saboda me? Saboda politics in gida, yana son yin manipulate odds nan ya zo side shi. Sai Netanyahu ya ci gaba da cewa kamar muddin shi yana nan, to shi dai 'yan Iran ba za su samu nuclear weapon ba. Idan kuma 'yan Iran ba su samu nuclear weapon ba, 'yan Isra'ila su safe ne. Ya ji wasu na cewa suna maganan cewa kamar shi bai protect 'yan Israel. In dai shi bai protect 'yan Israel, wa dai ya protect 'yan Israel? Sai ke cewa kamar wai 'yan Hezbollah shi suna rocket kamar 150,000 lokacin Hassan Nasrallah. Wa ba ta wannan rocket su duka? Shi. Wa kashe Hassan Nasrallah? Shi. Wa fi da threat Hezbollah? Shi. Yana magana maganan gado kanan ce kamar ana yaƙin ga suna amfani da rocket suna faffasa wuraren ku, suna faffasa gidajen ku, sun fafare 'yan Northern Israel duka, 'yan Kiryat Shmona sun fafare kowa wurin duka. Amma har yanzu kana karyan cewa kamar kai ka bata 150,000 rockets, wani irin karya kenan? Kuma shi ci gaba da cewa kamar kuma in dai 'yan Iran.
Suka kiya, suka ci gaba da kama su 'yan Isra'ila hari, to su sun defend kansu saboda suna da right to defend kansu, don shi sun attack 'yan Iran kuma ko sun mai da martani forcefully. Ina son kuma da hankali kan wani abu nan ganga. Kun san kafin a soma yaƙin 6 day war da menene menene nan haka zuwa ka soma yaƙin 40 day war ga. Kun san kamar 'yan Isra'ila sai suna kallon kamar su sun fi ƙarfin 'yan Iran sam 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 sam. Su ke maganan cewa kamar su sun je su faffasa Israel. Ba ma yau suna maganan su sun defend kansu saboda suna da right to defend kansu. Ba ku ganin tunin nan ya sake, tunin nan ya sake? Saboda me? Saboda an nuna musu wani abu ne, iko da ƙarfin mulki. Sannan shi Netanyahu guda gudan ga da ya saya kan mimbari daga cikin Knesset yake magana, yake cewa kamar ko Donald Trump ya ba su deal ɗin da bai taimakon mutanen Isra'ila, shi ya ce ma Donald Trump no. To inda abin yake tafiya kenan. Kun ga na farko Donald Trump ya kira shi ya zazzage shi, shi kuma gashi ne yana cewa kamar ya ce ma Donald Trump no tun da abin bai serve interest 'yan Isra'ila. Sakamakon haka 'yan Isra'ila kuma, ko in ce 'yan America da suke cikin ƙasar America da su ba su ma a yi alaka da 'yan Isra'ila, sun fara buga bayan Donald Trump, suna cewa Donald Trump, ai ka gani yayi yana cewa kamar har wani kaba yake yi, ba mu ga laifin shi ba, saboda ya ce kamar in dai abin ba zai taimaki 'yan Isra'ila ba, ya ce no. To amma mu muna zuwa muna sa kanmu cikin yaƙin da ba namu ba, shi mu ce kamar eh, saboda Israel, saboda Israel, saboda Israel. Mu yaushe da mu yi wani abu saboda mu kanmu? To amma ga inda nake son kuma da hankalin ku ku ji, saboda harin da 'yan Isra'ila suka kai ma 'yan Iran nan, sun fasa wani sensitive place, wato wani wurin da ke da amfani sosai. Sun fasa wani petrochemical company da suke kiran shi Karun Petrochemical Company, wai yana daga cikin Bandar e Mahshahr ne, daga cikin Khuzestan Province, south eastern of Iran. Iran ba su karyatar ba, amma Iran sun kai retaliation. Wani abu ne retaliation na? Akwai su ma inda suka yi suka fasa matsayin abi harin ga da aka kawo musu ga ainihin cikin zuciyar 'yan Isra'ila. Kuma ku kwantar da hankalin ku, za mu kai wurin, muna tafiya dalla dalla ne saboda ku fahimci abin da ya faru throughout the day. Amma wannan harin ga da suka kan ga abin alfahari ne wurin su sosai, saboda suna kallon kamar sun yi wani abin a taka rawa a gani. Har IDF suka zo suka post suna murna, suna cewa kamar sun fasa petrochemical company Iran. Nan shi ambassador America da ake kiran shi Mike Huckabee ya zo ya zana cewa kamar yanzu hakan ga ina cikin shelter, amma ina jin loud explosions cikin kasan Israel, cikin Jerusalem da ya safi 6 a.m. Iran na da turo missiles cikin kasan Israel. To amma kun san kamar daga baya ya zo ya sake bakin shi ya ce kamar wannan missiles na ma ba su sauka ba, an tattara tun sama. Amma ya kira Iran da wani suna, in ji shi wai Iran shi Iran ne iyayen shetanai. Sannan shi reportin IRGC kuma ya fito, su ma suna cewa kamar wai 'yan Isra'ila sun ce kamar sun kai hari daga petrochemical company Iran. Wai gaskiya ne, amma sakamakon wannan harin da suka kai nan, dalilin da yasa 'yan Iran kuma suka kai hari daga Nevatim Air Base, sannan kuma da Tel Nof Air Base, sannan kuma hannunsu na kan trigger nan. Idan 'yan Iran suka kuskura, idan 'yan Isra'ila suka kuskura, to yanzu sun sassauka 'yan cikin Isra'ila anyhow. To kun san wani abu, shi 'yan Isra'ila suka karyata cewa kamar eh, ba gaskiya ba ne. Daga baya shi 'yan Iran suka fito da mapin nan ga inda suka wipe, sun wipe wannan wurin nan away ne sam, sun share wannan wurin ma ne, ba air base duka ba, wani gini guda ne an ce kuma yana ƙunshi da kayan yaki sosai, sun wipe shi away. Shi Iran suka cewa kamar a kuna kallon mun kare ne, mu kare ba, akwai wasu operations guda biyu da ya kamata mu yi daga wurare guda biyu, Haifa da Nazrat, duka mun kai hari. Don shi suka samu alert, wato 'yan Isra'ila kenan suka samu alert cewa kamar ga signal nan, 'yan Iran sun tun hulga missiles yana zuwa. To amma da mun yi mu ce kamar watakila 'yan Isra'ila sun tare ku saboda suna da air defense system. To amma MK mapping kuma sun report cewa kamar radar su duka ya bata, don shi 'yan Isra'ila suna samun alert nan 2 minutes before missile nan ya kai. Don shi lokacin nan ba za ka kai wani preparation ba, ko in ka yi ba takamaiman preparations ba ne. Sannan shi spokesperson Houthis wanda kuke gani kan screen kun ga dama kun saba da shi, kun san shi, sunan shi Yahya Saree. Yahya Saree ya zo yi magana yake cewa kamar wai sensitive Israeli enemy target, wato akwai wani targeting Isra'ila da yake da muhimmanci sosai da yana taka occupied Jaffa, wato akwai wani wurin da suke kiran shi Jaffa, yana daga cikin kasan Isra'ila nan. To kun ga su Yemen da su sauran resistance group ga duka ba su kiran Israel Israel, suna kiran shi occupied Palestine. In ji Yemen, in ji Yahya Saree, wo sun strike wannan wurin nan dididididi, kuma abin da suke buƙata kenan, kuma sun strike. Sannan na biyu, mun dibe takunkumi kan wannan shawagin da makiyanmu suke yi kan Red Sea nan, mun dibe ta shawagi kai. Na muku maganan cewa kamar akwai wani wurin da ake kiran shi Babul Almandib. Bab Al-Mandibun nan wani yana kan Red Sea ne. Idan suka ce sun close Bab al-Mandeb, sun close Red Sea kenan. Sannan na uku, idan aka yi kamar da a takura muna, to mun ɗaukaka wannan yaki, mun escalate wannan yaki. Sannan kuma idan ana kallon kamar mun yi mu gaji ne, a ba za mu gaji ba, mun close wannan kuma mun persist. Sannan wanda kuke gani kan screening kun ga sunan shi Ismail Bakai, shine spokesperson foreign ministry in Iran, yake cewa kamar wai a cikin yankin munga, a karkaran munga, babu kasa ko ɗaya da ya yarda kamar 'yan Isra'ila sun yi su kai hari wani wuri ba da hannun ce America ciki ba. Shi idan America na kallon kamar su 'yan Iran sun yadda kamar babu hannun 'yan America ciki, to karya ne. Kuma maganganun da Donald Trump yake fari daban ne da ainihin abin da ke faruwa on grounds. Don Donald Trump na cewa kamar shi babu hannun shi a ciki. To amma CENTCOM su sun fito sun report cewa kamar da su ciki aka kai ma 'yan Iran hari, ake kai ma 'yan Lebanon kuma hari. Saboda shi dukkanin yakin da yaki yakin da ke faruwan ga duka da ceasefire da ake violate nan duka, America hannunsu na ciki. Hatta yakin Lebanon na, hatta abin da ta'addancin da 'yan Isra'ila suke aikata cikin ƙasar Lebanon nan duka, hannun America na ciki. Sannan kuma muna tattaunawa da 'yan America through Pakistan, muna son saƙon mu su, ana kawo muna saƙon su, ba wai kamar mun yarda da su ba ne. Muna yin wannan duka da cikakken rashin yarda akan 'yan America. Bayan wannan sai Channel 12 kuma suka zo suka report muna. Channel 12 gidan jaridar 'yan Isra'ila ne, wai sun kai hari daga cikin Iran, amma wannan hari da suka kai daga cikin Iran nan sun target wani wuri ne, wato universities, Air and Space Universities. Kana ga san kan mutanen ga wannan policies in Iran da suka yi nuclear weapons, suke yin wannan uranium enrichment, suke yin missile, suke yin menene, ababa daban-daban daban nan, abin nan na shigan su sosai, yana damun su. Sannan wannan kuke gani cikin screen kun ga spokesperson Khatam al-Anbiya Brigade kenan na IRGC, ya zo ya yi magana yake cewa kamar wai Iran sun aikata abin da suka yi alkawali a kai, saboda 'yan Iran ba za su yanke alkawali ba. Ya ci gaba da cewa kamar wai mun bar wannan 'yan ta'addan nan guda biyu su yi nadaman abin da suka aikata, sun yi nadaman decision da suka take su kai ma 'yan Iran hari ko su soma yaƙin ga yau yaƙin ya hau kansu. Sannan kuma suna kashedi cewa kamar idan ba su daina ba, suka ci gaba da wanga hostilities sun ga, to irin barnan da 'yan Iran da su musu ya fi ma wanda aka turo musu da farko. Sai Donald Trump ya je zana kan Truth Social media shi kamar yanzu hakan gadi both side, wato yana nufin 'yan Isra'ila da 'yan Iran kenan, suna yarjejeniya da su kawo ƙarshen wannan yaki, wato da a yi ceasefire kenan, kamar ma dai an dai ceasefire kenan, saboda Donald Trump wannan karo gaskiya yake yi. Sai ce kamar da su yi ceasefire kenan, amma mu blockade nan da muka dibiya kan 'yan Iran nan, wannan blockade nan ba za mu fidda shi ba har in shi an kawo ƙarshen yaƙin nan karkar baki ɗaya. Sai ce abin da dai suke fata ne wannan yarjejeniyar da suke yin ga ya dawwama, sannan kuma ya je nisa. Bai jima ba shi Fars News suka fito da report suka ce kamar wai 'yan Iran sun declare ceasefire, wato yanzu hakan gari sun ɗauke operation nan, don wannan operation da suka kai nan dama takaitaccen operation ne, kuma yanzu hakan ya zo ƙarshe, ya end. Amma idan 'yan Iran suka kuskura, idan 'yan Isra'ila suka kuskura kamar da su je su aikata wani abu stupid, foolish, inda su suka ce musu kamar sun dibiya musu jallayin nan, wato sun kuma koma su je su aikata abin da ya kamata su aikata. Sannan shi Channel 12 suka report cewa kamar a daidai lokacin da 'yan Iran suka zo suka ce kamar wannan operation sun ya end nan, wannan daidai lokacin nan shi Netanyahu da Donald Trump na kan waya suna magana, suna tattaunawa. To lokacin nan mun samu wani intel da ke nuna cewa kamar Netanyahu na son yi ma Donald Trump wani kinji, kamar dai ni dai ban yadda don na da kayan yaki, ni na yin yaƙin nan, ban yadda, ni ba zan yadda ba don mutane na, ya kamata in protect kaina. Shi Donald Trump ya ce masa kamar ni dai babu hannuna a ciki, in kai namiji ne ka ce kamar kai kai je kai kai ka je kai, idan gargaɗin ya fara zuwa kuma kaka kira ni. Shi na ce masha Allah, masha Allah, Allah sa gaskiya ne, kuma mun kai wurin. Eh, an kai wurin, saboda duk duniya kowa na jin haushin Netanyahu, duk duniya kowa na jin haushin 'yan Isra'ila, sauran wasu mutane kaɗan ne ya kamata su fara jin haushin su, shi kenan. To amma wanda kuke gani yanzu hakan ga Alkarayib kenan daga cikin Southern Lebanon, yanzu dai ba Beirut ba, ba Dahiya ba, saboda sun janye wannan wurin nan. To amma 'yan Iran sun ce kamar idan suka kai hari sun kuma kawo musu hari, ko da ke dai yanzu hakan ga dai ba su kai hari daga cikin Dahiya ko cikin Beirut ba, mun ga abin da zai faru. To amma kun ga girman kansu, shi 'yan Channel 12 suka report cewa kamar wai yanzu hakan ga dai 'yan Israel sun yadda sun amince ba za su kai hari daga cikin kasan Tehran kuma ba ko cikin kasan Iran kuma ba. To amma Southern Lebanon dai sun kai hari, yanzu haka suna cikin kai hari ma full force. Wai sun yi wannan ne saboda Donald Trump ya nemi su janye, inda Donald Trump bai nemi ba da ba su janye ba, da shi sun rusa Iran gaba da. Na ce huwa ga girman ku. To amma da 'yan Isra'ila suka kiya suna kai hari daga cikin Southern Lebanon, shine 'yan Yemen kuma suka soma, 'yan Ansarullah, 'yan Houthi su ma suka soma, suka dafo garin da suke kiran shi Jaffa, malam ba dama. To amma kun san yaƙin ga yana ci yana tafiyan ga muna tausayin sunna, akwai diwa nan ba san abin gana faruwa ba, Ku ji abin da ke faruwa daga cikin ƙasar Lebanon. Kun ga wannan hoton da ke kwanci kan screening, kun ga ta gefen shi akwai wani letter, sun zana letter nan sun ajiye wurin nan. Kun san me ke cikin wannan letter nan? Bari in karanta muku ji. Sun soma da cewa kamar, "Hello dear, we are Christians, we love you, we thank you for emptying Lebanon from the yellow." Wato sun san su wane ne yellow? 'Yan Hezbollah ne yellow. 'Yan Hezbollah da ke faman su cece su nan. Wasu sun hammu sun musu wani taken suna kamar su ne yellow. Mu 'yan addinin Krista ne, saboda shi muna son ku kuma mun gode muku, mun gode muku da kuke share ko kuke kashe wanga mutanen yellow ga. 'Yan Hezbollah su ne yellow nan. Saboda shi ku yi hakuri, gidanmu ka ku rusa gidanmu, ku bar muna gidanmu saboda ba mu da kuɗi, sannan kuma muna da yara, saboda idan komi ya lafa mun iya mu dawo gida mu zo mu samu gidajenmu cikin cikakken lafiyan shi. Ku ji maganan da waɗanda mu muke tausayin suke fifa, ku ji maganan da suke yi. Ai dalilin da ya sa kare na su kenan, akwai segregation. Lebanon kenan fa, Lebanon kenan. Shugaban kasan su nan shi ma irin wanga hali gare shi, sai sa ike yi take taken shi daban, saboda su 'yan addinin Christian nan suna kallon kamar Annabi Isa an haife shi daga Jerusalem, an haife shi daga Bethlehem, da shi su mutanen Israel ne. Suna da wannan yadda na wani imaginary yadda kamar eh, wannan yankin nan na mutanen Israel ne, ba na mutanen Palestine bane. Suna da wannan yaddan nan. Ai in she mutuwan nan ya fara kashe ku da sun kulgo bombun nan, akwai wanda suke segregate, akwai wanda suke suna bambanta bombun ne, a ba su bambantawa, suna kashe kowa ne saboda ba su damu da kowa ba. Bari in gwada muku wani abu guda. To sun fi jin haushin 'yan addinin Kristan nan ma da musulmai. To su 'yan Jews nan sun fi jin haushin 'yan addinin Kristan nan da musulmai. Bari in gwada muku wani abu guda, saboda wannan Trinity nan, Lord the Father, the Son and the Holy Spirit nan, wai na ba su haushi. Sannan ga wani leak information ya fito. Wanga information ne makarkashiyar da 'yan America da 'yan Isra'ila ke shiryawa ne saboda suna son su seize Kharg Island. Wanga Kharg Island ne da suke so su seize ga, ko sun seize Kharg Island, ya ku maintain wanga Kharg Island ga? Saboda idan kuna kai ku kadi ne sankwal ga kunan kai, ba ku da resources, ba ku da wanda zai kawo muku resources. Kuma yau zamanin ga ba irin zamanin dan nan bane. Zamanin dan nan ba su da missiles, amma yau kowa na da missiles, kowa na, musamman 'yan Iran ga drones da yawa, suicide drone, one way drone ne, suna da drone da zai je aikata ya komo, suna da helicopters. Don shi ko kun anshi, ya ku maintain wannan wurin nan, ku riƙa wannan wurin nan? Report da ya fito wai America sun yi kaɗan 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 kaɗan, sun tura 82nd Airborne Paratroopers, sun tura su Israel saboda da su yi preparation, da su yi shirye-shirye na an san Kharg Island ko kun anshi kun iya ku riƙa. That is the problem. Sometimes America na mace ka san ka, ah, yanzu America ga su suka ko da yake ba wanga America ba ne, saboda inda zomo Donald Trump ga ke kai tun da ba su zo sun zama world dominance ba ma. Sannan ambassador Iran da ke UN yayi maganan cewa kamar, sunan shi ya kwanta mini, yayi maganan cewa kamar yanzu 'yan America da 'yan Iran sun exchange final text, wato yarjejeniyar su kunce tattaunawan su na ƙarshe, kowa ya je ya submit ya ba Pakistan. To amma wanga yarjejeniyar ga da ake yin ga abin serious ne, gaskiya ne, saboda na Trump ya iya kai Netanyahu ya baro, saboda tsakanin su ya fara yin sasa. Ambassador nan ya ce kamar wai abin da 'yan Iran suke buƙata ne wanga ceasefire ga ko wanga zaman lafiya ga ko dukkanin wani agreement da za su samu duka ya cover entire Middle East nan gaba ɗaya, Gabas ta Tsakiyar nan karkar baki ɗaya. Wanda ku gani kan screen ku ga shi ma yana cikin IRGC. To amma wannan shi dan majalisa kuma ne, kuma gidan majalisa kuma akwai kwamiti kwamitin da suke kula da lamarin security da foreign policies. Wannan shi Ibrahim Aziz ga shine chairman su, don shi ke set tone, shi ke control komi. Don shi dalilin da yasa ku kamar mutane na cewa kamar komi Iran duka IRGC ke Iran, saboda su ne deep state in Iran, ko ina su ne. Ba yau suka soma ba, sun soma tun suna yara ne. Don shi Ayatollah Ali Khamenei shi ya reni yaran ga duka, ba su wasa da shi. Dalilin da yasa suka zo da shi Mujtaba kenan, saboda Mujtaban nan shi suka sani sosai. Ku ji maganar da shi Ibrahim Aziz ya faɗi. In ji Ibrahim Aziz, wata tattaunawa wanda ake yin nan ma babu batun uranium ciki, babu batun enrichment ciki, da wani siya da wani siya nan duka wannan babu shi kan table ma sam ne ma. Sannan shugaban kasan Iran Masoud Pezeshkian shi kuma ya zo ya yi magana, yake cewa kamar wai nauyin da ke kan mu mu shugabannin Iran shine mu maintain national security, wato mu sare mutanen garin mu. Sannan kuma akwai abin da ake cewa diplomacy da defense. Wo diplomacy nan daban ne da yake da defense, ko bin duka kuma 'yan Iran na da shi. Sannan kuma bin duka kuma mutanen Iran na aiki da shi. Yanzu hakan ga muna kan tebul nan, sannan kuma muna filin yaƙin nan, kowanne muna yi dukkanin yadda zai faru shi mun sare mutanen garin mu. Sannan Mohsen Razai kuma ya zo ya magana, saboda yanzu hakan ga sabon makamin Mohsen Razai shine advisor Ayatollah Mujtaba Khamenei. Mohsen Razai ya yi maganan cewa kamar wai kun ga Strait of Hormuz nan na ƙasashe guda biyu ne, na mu da 'yan Oman ne, kuma ba za mu taba yadda mu bar wani ƙasa ya fito wani wuri ya zo ya nuna mana iko a wurin mun ba, wannan sam kuma fas. Ya ci gaba da cewa kamar kuma dukkan wani actions da 'yan America za su ɗauki kan Strait of Hormuz nan, wai ya samu repercussion, akwai mugun sakamako kan wannan actions nan. Kuma wai sun yi wannan actions nan har ya zo ya kai 'yan Europeans ma ba za su ji daɗi ba, sun da suke kama ma America gindi. Sannan wanda kuke gani kan screen kun ga dama kun saba da shi, kun san shi, sunan shi Ghalibaf, shine Speaker of Parliament in Iran. Yake cewa kamar wai kun ga military Actions bai sayar da yarjejeniya, haka kuma yarjejeniya bai kasa military actions. Ana iya a yi bin duka a take. Ya ce kamar wai ana yin yarjejeniya ne saboda a kawo ƙarshen yaƙin nan yanzu hakan ga, ba wai don a gyara tsakanin su da America ba, ba su gyara tsakanin su da America, amma a samu stability, kowa ya je ya zaman shi. Ya ci gaba da cewa kamar kuma abin da ya faru daga Lebanon na nuna cewa kamar eh, ana iya a yi bin duka a take, saboda Iran sun kai hari tukuna aka zauna aka yi yarjejeniya. Ba ce kamar Iran su daina harin su nan tukuna yi yarjejeniya ba. Cikin wannan harin na aka yi yarjejeniya, aka samu zaman lafiya daga Lebanon yanzu hakan ga. Don shi wannan na tabbatar da cewa kamar bin duka suna yi su yi aiki a take. Sannan kun ga aka ce mutum wawa ne, wallahi gara ka zama mahaukaci, saboda wauta bai da kyau, wauta shi bai da magani fa. Yanzu ya ma da ya gwada maka wayo, an haife ka, an rene ka ne, ya an kai ka zama wawa rago hakan ga? Bai make sense ne. Inda ka ma ya hauka ma ne ma mu san kamar okay, disorder ne, like kana da hauka ne. To amma wauta dai, wauta bai da kyau. Ku duba abin da ya faru ko yake faruwa daga cikin Europe. Yan Europe ne suka ce kamar sun gaji da yaƙin ga. France suka ce kamar suna neman hanya su samu su zo su yi yarjejeniya da Putin, amma sun rasa wani da ya zo, saboda maganganun da suka fari da farko bai ba su hanya su zo su zauna da Putin ba, domin ko sun zo sun zauna da shi ba za su samu abin da suke buƙata ba. Haka Germany kuma suka faɗi, sai suka ce kamar okay, yanda da mu yi ne ba, mun je mu zauna daga UK, shi mu tattauna, saboda wannan magana ya kamata mu kara Keir Starmer ciki, Prime Minister UK, saboda su muke wanga al'amari duka. Tunda mu mun fara samun sakin ra'ayi, ya kamata mu je mu zauna da su. Kuma kan wani abu ne? Kan Ukraine ne. Don shi ya kamata mu kara gwarzo ciki. Sai suka je suka zauna. Kusan shashancin da suka je suka yi, ku kalli abin da suka fito da shi. Na farko, babu wani yarjejeniya da za su yi da Putin, kuma sun ɗauke wannan. Kuma na biyu, sun kuma takura ma Putin, su ta dibiya pressure kan Putin kuma. So kuna kallon kamar yanzu haka pressure da kuka dibiya nan, inda ya yi aiki da bai yi aiki ba. Wani irin wauta gare ku, ku wani irin shashashai ne. Economy sun ku ya bata, France economy ku ya bata saboda wanga yaƙin ga, Germany economy ku ya bata saboda wanga yaƙin ga. Yaya ba ku yin wayo ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma ba wannan kawai ba, saboda su da Jared Kushner kuma sun zauna, Jared Kushner da Witkoff sun zauna shine, amma wannan details story nan bai fito ba. Axios suka report mu na wannan. Amma ma Donald Trump interview, cikin interview na ko kalli har ƙarshe, wallahi yayi fushi har ya taka mic su na ce wo bai yi interview nan. Kuma abin yayi zafi sosai saboda questions da ta bashi nan kuma ta siya on toes, ta siya on grounds ta ne, ta ce kamar ban gadi ban yadda ina son ya gaslighting ta ne. Akwai abin da ake kira gaslighting. Ta tambaye shi ne, ka ce kamar an kusa samun dace wurin yarjejeniya ne, yarjejeniya na tafiya da kyau. To yanzu mu da muke bukatan a yi yarjejeniya a ka zaman lafiya, me yasa kuma da mu je mu dibiya blockade? Wani amfani wannan blockade nan? Shi ke cewa kamar eh, ai su sun dibiya blockade shi ma muka zo muka dibiya musu blockade. Eh, kuma yanzu hakan ga mun gama da air force su, mun gama da navy su, mun gama da ground su, mun gama da komi, leaders su kuma mun kashe ayarin farko, mun kashe ayarin na biyu, sannan ayari na uku ma mun kakkashe da yawa a ciki. Kai kana bukatan yarjejeniya, ka zauna kana wangan maganganun ga. To amma maganganun ne da ya jima yana furi wannan maganganun nan, shi ya kamata ya ci gaba. Kada ku manta kamar na ce muku kamar yana daga cikin strategy Donald Trump, yana yin wani strategy da ake kira tell a lie, keep on telling the lie, repeat the lie, continue to tell the lie, and it will be termed as the truth. Wai ka faɗi karya, maimaita karyan nan, ka ci gaba da faɗi wannan karyan nan, kullum ka faɗi wannan karyan nan, cikin kunnuwan mutane sun fara jin shi kamar shine gaskiya. Amma ba kan wannan shafi na HNN ba, saboda nan muna bambanta karya da gaskiya. Ba za ka yi ka zo ka muna propaganda ka sa mu cikin bata ba, wannan ba nan ba. Sannan shaka tambaye shi, ka san inda Mujtaba Khamenei yake? Shi yake cewa kamar ban fadiwa. Shi ka ce kamar ka dai san da yake, wo probably watakila na san da yake. Shaka tambaye shi kamar amma kamar shi wannan yana da hankali ya fi ubansa ai, saboda wannan yana da sassaukin ra'ayi. Shi ce kamar wannan gaskiya ne, yana da sassaukin ra'ayi. Na ce karya ne, don ka kasa tone su, ka kasa tone regimin nan. Wallahi aikin da yaron gake, me baban shi yayi muku? Me baban shi yayi? Me Khamenei yayi? Me Khamenei yayi? A nuna muna abu guda ɗaya da Khamenei yayi. Ba abin da yayi, ba ta'addanci gudan da 'yan Iran suka aikata ma 'yan America. Kai ƙarshen siyama shi ya kawo fata wanda ke taure su, ya bar ba su yi nuclear weapon, saboda fatawan shi ba su yi nuclear weapon. Yanzu hakan ga yaron ya zo ga ba mu sani ba ya warware wannan fatawa ko dai ba zai ka warware wannan fatawa ba. Amma ku ji Donald Trump. Donald Trump yana da ƙarfin zuciya sosai saboda ya ji ciwo sosai, amma ku duba har yanzu yana yin state affairs. Wani mutane ne sun ji ciwon gada ba dai suna ji da kansu ne, amma ku duba har yanzu yana yin state affairs. Ya ji ciwo sosai, amma wanga jin ciwon gada yake maganan ga Donald Trump na maganan jin ciwo saboda ya nuna kamar eh, shi shege ne. Sannan shi ta tambaye shi, ta ce kamar a cikin maganan ga ka ce kamar suna bukatan yarjejeniya sosai, yanzu hakan ga suke bi gindi-gindi suna roko a zauna a yarjejeniya. In dai suke bukatan yarjejeniyar nan kamar yadda kake faɗi, me yasa ba su dace da abin da muke buƙata wurin su ba? Shi ga Donald Trump sai in ji to eh, saboda suna da girman kai ne yanzu hakan ga, sannan kuma ba su ma san kamar mun tun gama da su mun kare ba. Su da suke da sojojin su, su da suke da garin su, su da suka san ƙarfin sojojin su, su da suke da kayan yaƙin su, Wai kai ka gama da su ba su ma sani ba. Na ce ikon Allah. Sai ta tambaye shi, ka san inda uranium enrichment su na yake? Ka san nuclear site su nan duka? Wai eh, na san duka. Sai ta tambaye shi kamar yanzu haka batun foreign asset su nan da suke maganan nan, ka sake musu foreign asset nan ko ba za ka sake ba? Ba zan sake ba. Shi sun zo sun zauna mun yi magana mun samu dace tukunnan, saboda ni ba Obama bane. Obama ya load $1.7 billion sai empty banks mu duka, ya kwashi wannan kuɗi na duka in cash ya zuba cikin plane kai ma 'yan Iran. Na ce eh. Sannan kuma da hankali ku ji contradiction da Trump ke yi nan ganga ya sha bamban da abin da ya faɗi tun farko. Lokacin da Donald Trump ya fara kawo term da ake kiran shi nuclear dust nan, ba yana nufin highly enriched uranium nan bane, yana nufin inda ya je bomb da B2 bombers nan, kasan da ke wurin in aka fito da wannan kasan nan aka zo da shi America aka test, an tabbatar da cewa kamar eh, an bomb wannan wurin nan kuma uranium na wurin nan, ma wannan uranium ya scatter wannan wurin. Shi yana kulan shi yana kiran wannan kasan nan nuclear dust. Yanzu ya sake bakin saboda yar jarida nan ta tambaye cewa kamar ai highly enriched uranium nan shi kake cewa kamar wai shine nuclear dust nan, sabon term da ka bashi kenan. Shi kuma yadda yana binta da wannan maganan nan. Wannan ke nuna muku cewa kamar shugabannin gama sometimes ba su ma san me suke faɗi ba, saboda in dai gaskiya highly enriched uranium ne, to shi dai baka bukatan excavators. Da farko da yake bada wannan explanation ne, wai an je da excavators da manya-manyan excavators da a je a cire a kwaso wannan kasan nan, ba wasa bane. Saboda kuma yana kasa kasa ne sosai, ba ƙaramin aiki bane. Dalilin ne sa America ko ba su je su yi wannan aikin nan kenan. In America da su yi ma shi su da yan Iran da su yi, don shi mostly shi an samu dacewa tukuna. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ta ci gaba da tambayan shi kamar labaran da ke fitowa kwanakin gana tabbatar da cewa kamar kai da Netanyahu ba ku kan page guda, me ke faruwa tsakanin ku ne? Ce a mu da Netanyahu ba kowane problem tsakanin mu, mu da shi ma aksari ma muna dacewa, amma abu guda ne kan batun Lebanon, saboda mun ba shi shawaran cewa kamar in dai kai harin nan, kai hari kan civilians, kuma in dai kai harin nan ya make sure kamar yan Hezbollah ya kai ma hari, kuma wannan ma yi shi surgical operation. Mun ce masa mun yi mu taimake shi ma, to amma yi ƙoƙari, yana ƙoƙarin da mutanen shi, saboda shi ma wartime president ne. Sannan shi dafo ta yake cewa kamar in ba don lokacin da na zo gaba, wallahi da kasan ga ya lallace sam sam sam. Ai na san ku ne kenan, ku ke liberal ne, ku ne yan democrat ne, ku ka lalata kasan ga, ku ka bar kasan ga ya zama dead country. Shi ta ce masa maka a Mr. President, ni journalist ne, ni journalist ni, ba wani batun liberal ba, ni journalist ne. Abin da ya kawo Donald Trump ya ka fara attacking ta hakan ga, saboda ta tambaye shi cewa kamar me yasa ka soma yaki, me yasa ka zo ka soma yaki bayan ka muna alkawalin cewa kamar da ka zo dai ba za a ji wani yaki ba, kuma kuɗin America ya kamata a duba yan America da shi. Sai ce kamar a ni ban promise wani batun yaki ba. Sai ce kamar amma ka fari su so dewa, wannan kowa sani, kowa ya ji, yana daga cikin abin da ya ma sa aka vote maka. Shi yanzu ya kamata ya sake maganin shi, ya kamata ya sake bakin shi. Ce mata kamar to me yasa na gina sojojin mu, me yasa na gina industry mu? Na gina industry mu ne saboda mu yi amfani da shi. Duk da dai cewa Biden ya doki duka yayi kyauta, amma ku kun zo kun bata kasan nan ne, ku yan liberals ga kun zo kuka bata kasan nan, ni na zo na gyara kasan nan. Ana tambayan ka batun war, me yasa ka je ka ce kamar baka zuwa war? An tambaye ka, ka fara muna batun stock market. Wani stock market? Muna batun war. To amma ga inda ya fushi nan da wannan video dan barku, wai su dishonest ne. To amma yayi amfani da crooked ne, wai you are crooked, wai ita kenan you are crooked, you are so dishonest kenan, ma'anan shi dishonest. Ya ce haka CNN, haka BBC, haka ABC, haka CBS, dukan ku crooked ne, ba ku faɗi gaskiya ku kankan. Kai kai, ni na gaji da wannan interview ma, ban yi kuma, ban yi kuma. Ku kalli wannan video a nan ka ƙarshen shiri na. Zan guji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda je nisa sauran waye su ma su gani su ci amfani shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai suna Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network. Ma salam.
Your elections are crooked, and you're crooked, and Meet the Press is crooked, and so is ABC and CBS and CNN.
Mr. But Mr. President-
You're one-sided crooked networks. All right, let's call it quits because I've had enough. Thank you, darling. Have a good time.
Mr. President, let's please. I traveled all the way to Wisconsin.
I've sat in the rain with you.
I know. I traveled all the way to Wisconsin.
I've sat in the rain with you for an hour, on and off in the rain, and I've given you enough time. You ought to straighten out your press because you know what?
Mr. President, We traveled all, listen, we traveled all the way to Wisconsin for this interview.
A country can never be great with a dishonest press. Come on, let's go.